Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Aminci Novels. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Muna dai a cikin littafin nan ne na Ruƙayya Ibrahim Lawal wadda aka fi sani da Ummu Intisar, mai suna Sharri Kare Ne. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sharri Kare Ne, kashi na 5. Ɗan dakatawa ta yi can ta bushe da dariya tana faɗar, "Ƙawata, baki da dama, kawai ki manta da su, ai hasada ga mai rabo taki ce. Da sannu za ki ga yadda za mu ci gaba da tsira muna girma har mu kai matsayin da tumɓuke mu daga bishiyar mu zai yi wuya." Nan ma tana zuwa ta tsahirta, kuma bana jiyo sautin kowa sai ita kaɗai, hakan ya sa na hasashen cewa ko dai akan waya take. Dan na san cewa babu wata mace a gidan face mu biyu kaɗai, sai kuwa idan ta yi baƙuwa. To ƙawata, sai an jima, idan Nurin ta dawo zan faɗa mata saƙon gaisuwarki. Tana kaiwa nan a zancen da ta sake yi na ji shiru da alamar ta kammala wayar. Cike da jin takaicin kuɓucewar damar jin abin da nake so a karo na biyu, na yi sallama tare da shiga gidan. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta amsa mini tana faɗar, "Sannu Nuri, ya jikin?" "Da sauƙi Umma," na amsa mata a gajarce ina ƙarasawa daga ciki. "Ina ita Nuriyar, ya bata rako ki gida ba?" Ta tambaya fuskar ta na bayyanar da mamakin ganin ni kaɗai. "Eh Umma, ai kin san gidansu akan hanyar asibitin yake. Shi yasa na ce kawai ta koma gida, zan ƙaraso da kaina." Na ba ta amsa ina yunƙurin cire hijabin da ke jikina, duk na yi gumi sharkaf sakamakon ranar da na ɗebo a waje. Ga kuma yanayi na tsakiyar bazara da ake ciki. Ai shi kenan, na gode Allah da ya dawo min da ke lafiya. Bayan takardar gwajin na ga. Dama na hasaso hakan za ta faru. Allah ya yi mini gyaɗar dogo na samu takardar. Ai da ban san kuma me zai faru a lokacin ba. A yadda na san ummata da basira, ta wannan hanyar kaɗai za ta iya tabbatar da zarginta a kaina. Ga ta da biyar ƙwaƙƙwafi sosai. Dama tun fara ciwon nan nawa nake cikin zarginta. Shi yasa nake kula da yanayin yadda nake aiwatar da kowane motsi a cikin gidan namu. Kamar dai yadda ɗan wasa yake kula da takonsa a filin wasa gudun samun matsala. Hannu na saka a jakata zan ciro takardar gwajin, sai dai wannan ambulan ɗin ya faɗo, ban lura ba. Ina ƙoƙarin miƙa mata takardar gwajin, ita kuma tana ƙoƙarin sunkuyawa don ɗauko ambulan ɗin. Sai a lokacin idanuwana suka kai can, kuma na lura da abin da take yunƙurin yi. Don haka cikin zafin nama na sunkuya na riga ta ɗauke ambulan ɗin a firgice. Ta miƙe tana bi na da kallon mamaki, bata tanka ni ba. Ni ma ban ce kanzil ba, na miƙa mata takardar na wuce ɗaki cikin hanzari. Ina shiga ɗakin na kwanta ina tunanin hanyar da zan bi na ɗauki fansa akan Amir. Duk da na amince zan ajiye dukkanin wani mummunan ƙuduri da yake taskace a raina. Amma fa wutar ɗaukar fansar da take cin zuciyata ba ta mutu ba, sai ma zaɓalɓala da take ƙara yi a kullum kwanan duniya. Shin haka zaki zuba ido ga wanda ya saka ki a tashin hankali da ƙuncin rayuwa yana yawon shi a gari cike da walwala? Ba za ki ƙuntata duniyarsa kamar yadda ya silar ƙuntatar taki ba? Wani ɓangare na zuciyata ya bijiro mini da tambayoyin. A hankali na furta, "Duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha." A hankali na furta, "Duk da ni ce silar faruwar komai, amma fa sai na ɗauki fansar juya mini baya da ya a lokacin da na fi tsananin buƙatarsa akan ko da yaushe." Na yi maƙetacin murmushi. Kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha. Za ka tabbatar cewa ka yi kashi gonar fara. Gama wannan zancen ke da wuya na ɗauko wayata na lalubo wata namba na danna mata kira. Ƙara biyu a na uku aka ɗaga kiran. "Assalamu alaikum Kamal, barka da rana." Ya amsa mini da walwala. "Wa alaikumussalam, barka dai manya, ashe talaka na da rabon sake jin ɗuriyar ku." Na yi ‘yar dariya ina cewa, "Kamal kenan, ba a raba ka da zolaya." Nan muka ƙara gaisawa, sa'an nan na yi gyaran murya na ce da shi, "Wai ni kuwa Kamal, ina mutumin ka ne? Kusan wata kenan ban saka shi a ido ba." "Wane mutumin fa?" Ya dawo mini da tambayar cike da mamaki. "Amir nawa mana, akwai wanda na baka ajiya bayan shi ne?" Na faɗa ina ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali. "Kina nufin baki san yayi tafiya ba? Kusan wata ɗaya kenan fa. Me ke faruwa ne?"
Murmushi mai sauti ne kafin na ce da shi, "Haka ne fa, na manta ya faɗa mini. Don Allah Kamal, wani taimako nake nema a wurinka." Na ƙarashe zancen da ragaggiyar murya ina satar kallon ƙofar shigowa ɗakin nawa. Ya amsa da "To, Allah ya sa zai iya." Ban tsaya amsa masa da amin ba kamar yadda ya kamata na yi bayan ya yi addu'ar, kawai sai na ce da shi, "A matsayinka na aminin Amir, bayan ni ba ka san wata yarinya da take da matuƙar muhimmanci a rayuwarsa ba? Ina nufin wacce zai iya sallama farin cikinsa a kan nata, wacce zai shiga ƙunci idan ta faɗa ƙuncin rayuwa." Na gyara zamana tare da tattare hankalina don kwashe samfuran jawaban da za su zamo amsar tambayata. "Eh to, akwai wata Zakiya, 'yar baffansa ce, ba ta wuce sa'arki ba. Yana tsananin ƙaunarta, da yana da iko, da ko ƙuda ba zai bari ya hau kanta ba. A taƙaice dai Amir zai iya ba da rayuwarsa don ceton tata, a hasashena kenan." Ya maido mini da amsar da ta faranta mini rai sosai. "Da kyau, abin nema ya samu, matar farke ta haifi jaka," na faɗa a hankali. "Me kika ce?" Ya tambaya. Cikin sauri na ce da shi, "Ba komai, na ce don Allah idan ba damuwa ina son hotunanta da cikakkun bayanai a kanta." "Shi kenan, amma ban fahimci ma'anar duk waɗannan ba. Me za ki yi da bayananta haka?" Na mayar masa da amsa da cewa, "Wata bazata nake shiryawa Amir, don Allah wannan ya zama sirri a tsakaninmu, ko shi ba na son ya sani." Ya amsa mini da insha Allah tare da alƙawaranta mini turo mini iya waɗanda yake da su ba da jimawa ba. Sa'annan na katse wayar bayan mun yi sallama, na ɗauko babbar waya na buɗe ta ina jiran saƙonsa. Ba wani ɓata lokaci wasu daga cikin jawaban suka shigo ni. Na yi murmushin cin nasara irin na mai gasar da ya samu nasara, sannan na kira Nuriya. Ba ta ɓata lokaci ba ta ɗaga alamar ta huce. Hakan ya tabbatar min da ta huce salam daga ɗumin fushin da take. Bayan mun gaisa na ƙara ba ta haƙuri, sannan na ɗora da faɗar, "Mu haɗu a duniyar sama, zan turo miki wani aiki. Ki taimaka mini ki aiwatar da gaggawa." Ina gama faɗa na kashe wayar don kada wani ya jiyo makircin da muke kitsawa. Na kwafe su tsaf daga wurin shi na tura mata bayanan yarinyar tare da bayanin abin da nake so a yi da su. "Gaskiya Nurhan kin iya bariki. Ke ko gogaggiyar 'yar bariki ba za ta nuna miki tuggu ba. Wai duk yaushe kika koyi wannan?" Abin da ta turo mini kenan bayan ta gama karanta bayanaina. Jin motsi alamar ana nufo ɗakin ya saka na yi saurin tura wayar bayan katifa. Na kifa kaina a filo ina ƙoƙarin rufe idanu. Umma ce ta leƙo ɗakin tana faɗar, "Wai ni kam Nuri, ina Amir ne? Na jima ban saka shi a ido ba. A ce duk ciwon nan da kika sha amma ba alamar zai zo dubiya? Ko dai kun yi faɗa ne?" Na sake ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali a karo na biyu ina kallon ta na ce, Umma yana lafiya, kuma lafiya ƙalau muke. Na manta ban sanar da ke ba, ya yi tafiya makonni 3 da suka gabata." Ta gyaɗa mini kai alamar ta gamsu, sannan ta juya tana faɗar, "Allah ya dawo da shi lafiya, yaro mai hankali. Ni kam na yi mamakin rashin zuwansa, ashe da dalili." Bayan ficewarta na sauke doguwar ajiyar zuciya, na miƙe na ɗauro alwala duk da lokacin sallah azahar bai yi ba. Na koma ɗaki, kai tsaye na zarce ma'ajiyar littattafaina na ɗauko Alƙur'ani, wanda rabona da karanta shi a gida har na manta, na fara rera ƙira'a a hankali. A take na ji wani irin sassanyen sanyi mai sanyayawa da samar da nutsuwa yana ratsa zazzafar zuciyata da ta gama gobarewa da wutar ɗaukar fansa da haɗe da nadama. Ina gama karatun na rufe littafin na fara jan carbi ina faɗar, "Rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim." Ban manta ba ya sayyadinmu ya taɓa faɗa mana cewa wannan istighfari ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawan yin shi a lokacin da yake zaune a majalisi. Kuma ya faɗa mana istighfari yana magance kowace irin damuwa da take damun zuci da gangar jiki. Yana yaye talauci ma, sa'annan yana kusanta ka da Ubangiji, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu tuba. Kiran sallar azahar da ya ratsa masarrafar jina ne ya saka ni miƙewa na yi shimfiɗa na gabatar da ita.
Da na kammala, sai igiyar tunani ta yi mini dabaibayi zuwa shuɗaɗɗun watanni 5 baya. Da misalin ƙarfe 9:30 na daren ranar wata Laraba ina kwance a kan katifata na saka ɓoyayyiyar wayata da Amir ya saya mini a ɓoye ƙarƙashin filo ina karatun da na saba da shi. Na je ƙarshen wani littafi mai suna Duniyar Daɗi. Shauƙi ya gama kama ni. Wata zazzafar sha'awa ta taso mini. Da na rasa abin yi, sai kawai na kunna data ta da nufin kafa tarko ga duk wanda ya fara shigowa gonata. Amir ne ya fara faɗawa komata, don haka ko da na hau na riski saƙonsa da yake cewa, "Na yi missing ɗinki da yawa sweet. Ban sani ba ko kin yi bacci, bana son na takura miki." Damar da na samu kenan na fara aika masa emoji na murmushi da kissing, sa'an nan na rubuta, "Na fi ka shiga kewa sosai darling." A take ya maido mini da emojin murmushi sa'an nan ya rubuto, "Ke dai kawai kowa nashi ya sani, amma dai na ƙagu a ɗaura mana aure na huta da azabtar da zuciyata da kike yi." Dariya na tura masa kafin na rubuta, "Ni dai nake jin kamar na haɗiye ka." Na saka alamar jin kunya da shauƙi. Shi ma dariyar ya maido mini tare da, "Ah, ki haɗiye ni mana. Ai ni naki ne, zan ji daɗin samun haɗiya daga maƙogwaron da ya fi kowanne muhimmanci a rayuwata. Ina tsananin buƙatar ka a kusa da ni darling." Na sake rubuta masa sa'an nan na kashe data ta a hanzarce. Duk da cewa a rubuce ne muke zancen nan, amma na san ya fahimci cewa ba wasa a cikin furucina, don kuwa magana makamanciyar wannan ba ta taɓa shiga tsakaninmu ba. Ko mintuna 2 ba a rufa ba sai ga kiransa ya shigo wayata. A nan muka ɗora daga inda muka tsaya. Na ci gaba da hilatarsa cikin shagwaɓaɓɓiyar murya yayin da ya kasa tsallake tarkona. A wannan ranar ya biye mini muka yi hirar da ta sauka a kan layi. Wannan hirar kuma ita ce ta zamo mafarin tarwatsewar rayuwata. Ita ce ta buɗe ƙofar tashin hankali da ke bibiyar rayuwata. Ita ce silar fatattakar farin ciki daga zuciyata. Ta ba wa damuwa shimfiɗa a zuciyar tawa ta samu fakewa. Ina zuwa nan igiyar tunani ta tsinke na rushe da wani kuka cikin siririn sauti. Astagfirullah, astagfirullah, na dinga maimaitawa a hankali. Ganin damuwa ba za ta bar ni ba, na miƙe na fita waje na taya Umma wasu 'yan aikace-aikacen gida. Bayan kwana 2 Nuriya ta kammala aikin da na rataya mata nauyinsa, don haka na yi sabuwar dabara ta karɓar amsar ta karɓar nambar Amir da ta karɓar nambar sabuwar Don haka na yi sabuwar dabara ta karɓar sabuwar nambar Amir ta waccan ƙasar da yake chat da ita, na aika masa da saƙo kamar haka. Barka da wannan lokaci kyakkyawa na. Fatan baka manta da cewa akwai baikonka a kaina ba, mijin mafarkina. Ina ga lokaci yayi da ya kamata ka kawo sadaki na. Ya jima bai hawo ba, can bayan wasu awanni masu tsayi sai ga saƙon shi kamar haka. Lallai yarinyar nan wuyanki ya isa yanka, da alama kin manta da kaifafan makaman yaƙi na da na tanada. Ki sani wannan ne kashedi na na ƙarshe da zan yi miki. Ina karantawa ina gabatar da wani shu'umin murmushi da ni kaɗai na san fassarar kayana. Lallai ma wannan gayen ya kamata na tuna masa da cewa kan mage ya waye. To fa masu saurare, kun dai ji abin da Nurhan ta ce. Shin da gaske kan mage ya waye? Ko kuwa kawai barazana ce take yi wa Amir? Shin wani irin makami ne ta tanada da har take jin cewa yana da ƙarfin da zai tarwatsa rundunar Amir? Ku biyo ni domin jin menene Nurhan ta tanada.